Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallon mu, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV tare da ni Khadija Ahmad Tahir. A yau muna Alhamis 19 ga watan Sha'aban shekara ta 1445 bayan zaman manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Fabrairun 2024 miladiya. Hukumar sadarwa ta ƙasa NCC ta ƙara jaddada aniyarta na umartar kamfanonin sadarwa na ƙasa da su rufe dukkan layukan waya da ba a haɗa su da lambar katin ɗan ƙasa ta NIN ba ƙarewar wa'adin da hukumar ta sanya a jiya Laraba. Mataimakin shugaban hukumar Aminu ne ya bayyana hakan a wajen wani taron da aka gudanar a jihar Kaduna a ranar Laraba. Ya ce ya zama wajibi dukkan masu amfani da layuka da su bi dukkan ƙa'idojin da aka sanya domin tabbatar da tsaro a ƙasar. A nan kuwa, kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL ya bayyana cewa zai kawo ƙarshen matsananciyar wahalar man fetur da ake fama da shi a faɗin ƙasar nan da shekaru 10 masu zuwa. Shugaban kamfanin na ƙasa Malam Mele Kyari ne ya bayyana hakan a ranar Talata a gurin bikin buɗe taron ƙasa da ƙasa na makamashin Najeriya da aka gudanar a birnin tarayya Abuja karo na bakwai. Wasu leburori biyu sun rasa rayukansu bayan da wani bam har guda biyu ya tashi a lokacin da suke tsaka da gudanar da ayyukansu a cikin wata makarantar firamare da ke cikin ƙaramar hukumar Dikwa ta jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa bam na farko ya tashi ne a cikin makarantar firamaren, yayin da bam na biyu ya tashi a bayan makarantar. Ƙungiyar shugabannin jam'iyyar NNPP sun buƙaci da gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da ya ɗauki salon mulkin tsohon gwamnan Kano, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, a lokacin da ya gudanar da yake kan karagar mulki. Ƙungiyar ta bayyana hakan ne a jiya Laraba a wata ziyara da ta kai wa gwamnan a fadarsa. Ta ce yin hakan zai tabbatar da ingantacciyar nasara a cikin mulkinsa matuƙar gwamnan ya ɗauki wannan salon. Rundunar 'yan sandan birnin tarayya Abuja ta samu nasarar kama wani shahararren ɗan bindiga mai suna Abdulkadir Sa'idu da ya addabi jihar Nasarawa. Jami'an sun samu nasarar kama ɗan bindigar ne a ranar Talata a dajin Sardauna da ke jihar, wanda ya kasance ɗaya daga cikin 'yan bindiga biyu da ake nema ruwa a jallo, kuma wanda ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya sanya naira miliyan 20 ga dukkan wanda ya kamo ɗan bindigar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen takaitattun labaran. A madadin editan da ya tace su Abubakar Murtala Ibrahim, ni Khadija Ahmad Tahir nake cewa mu wuni lafiya.